Ka danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Shin me ya kai Sheikh Abubakar Alƙali Salihu dandalin Hadiza Gabon Room? Ko dai shi ma jarumi ne a cewar wasu mutanen? To fa wani cece-kuce na gab da tashi a social media da ma raddin wasu malamai, na san yana nan tafi. Masu sauraron mu, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake jimurin kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. A yau muna ɗauke da wani tsokaci da wasu al'umma suka fara yi dangane da ganin malami kuma mai yaɗa addinin Musulunci a dandalin Hadiza Gabon, wanda mutane da dama suka fara tsokaci kan ganin malamin a cikin wannan dandalin. Duk da ba a kai da sake shirar ba, balle har a ji irin tattaunawar da suka yi ba, amma na san tabbas sai an yi martani akan wannan abun. In ka cire mutanen gari, hatta wasu malaman na tabbata za su yi masa raddi. Inda wasu ke cewa to me idan ya je Gabon Room? Shin Gabon Room yana da bambanci da BBC Hausa ne? Inda wasu ke cewa ai duk ɗaya ne da Gabon Room da BBC ɗin, tunda duk tambaya ce. Sai dai kuma tabbas wanda suka ce ba ɗaya ba ne za su iya fin waɗanda suka ce duk ɗaya ne. Dalili kuwa shine shi Gabon Room kusan haɗa faɗa yake yi, amma fa ga duk wanda ya fuskanci hakan zai gane eh tabbas da bambanci ɗin. Don akwai shirarrakin da aka yi suka yamutsa hazo, har ake kira ga hukuma akan su dakatar da shirin na Hadiza Gabon Room ɗin. Irin abubuwan da yake jawowa na rashin zaman lafiya ga al'umma, tunda kujera ce wacce za ta tambaye ka wani sirri da faɗarsa a karan kanka matsala ce, amma idan mutum ya hau sai ya faɗi komai. Inda wasu ke ganin ba haka kawai ta bar kujerar ba, akwai wani sirri a cikin kujerar. Shin kuma masu sauraron mu kuna ganin zuwan nasa ba matsala ba ne, ko kuma kuna ganin aibin hakan? Ku bayyana mana ra'ayinku. Amma kafin nan dai muna roƙon ku da idan wannan shine karan ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku, sannan ku yi mana liking da sharing. Liking ɗinku shine zai dinga tabbatar mana da duk abin da muka ɗora muku yana matuƙar gamsar da ku.
Mu a jihar Kaduna sai da muka yi sati 13 ba mu sallar Juma'a ba. Ni ne a Juma'a ta tara ma na fara Juma'ar, duk da dai da aka gama na gudu, kuma sunna ne. E sunna ne, in kaga za a daƙume ka ka gudu, shi ma sunna ne. Kiri-kiri shekara 2 muna ji muna gani aikin hajji ya fi ƙarfinmu. Tun satin da ya wuce Kiristoci ke ta hawa jirgi suna tafiya Jerusalem. Su sun tafi nasu aikin hajjin na kafirci, amma mu gashi aikin hajjinmu na musulunci.
To wannan kenan, kun ga zuwan Sheikh Alƙali Abubakar Salihu dandalin Hadiza Gabon Room ɗin. To a nan kuma ku saurari zazzafan saƙon Sheikh Muhammad Mukhtar Az-Zahiri wanda ya turawa Sheikh Abubakar Alƙali Salihu game da zuwan nasa dandalin Hadiza Gabon Room ɗin.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala azwajihi wa dhurriyyatihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Bayan haka 'yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kamar yadda za ku gani, wannan guntun bidiyo ya gabata, abu ne da yake tada hankali da kuma wato ainihin hargitsa zukata, ta yadda za a ga mutumin da yake da'awar malinta, malintar ma a fage na sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka gan shi a zaune a irin wannan guri da wata mata mutabarrija take wani shiri, take gayyatar 'yan uwanta 'yan fim suna yin hirarraki waɗanda ba su da alaƙa da addinin Allah tare da tabarruji. Kaga mutum da sunan malinta ya je gurin. Kuma babban matsalar da irin wannan take haifarwa shine duk lokacin da wani malami ko wani ɗalibin ilimi ya yi ƙoƙarin gaya wa irin waɗannan mutane gaskiya, ko kuma al'ummar da suke kallon su ya yi ƙoƙarin gaya musu gaskiya na ɓarna da suke rayuwa a ciki, irin waɗannan malaman da suke alaƙa da su, su ne suke zame musu wuƙar gindi a matsayin hujjar cewa malam wane ma ya zo show ɗina, malam wane ma muna mu'amala da shi, malam wane ma yana kallon fina-finanmu. Wannan yake nuna abin da muke yi daidai ne, duk wanda kuma ya ce zai mana inkari shine akan kuskure. Har mutan gari ma za su riƙe wannan a matsayin hujja. To amma wannan abin da ya yi sai ya tuna min wasu ruwayar asar guda biyu da na karanta, sai na so na faɗakar da 'yan uwa ɗaliban ilimi da sauran mutane da wannan asar ɗin. Asar na farko shine wanda Imam Muslim ya ambata shi a muƙaddimarsa. Imam Muslim yake cewa wa haddathani Muhammad bin Rafi' قال حدثنا عبد الرزاق قال أخبرنا معمر عن ابن طاووس عن أبيه عن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما قال إن في البحر شياطين. عبد الله بن عمرو بن العاص ya ce tabbas a cikin teku akwai wasu shaiɗanu masjuna wanda aka ƙulle su a kurkuku a wannan waje. Awthaqaha Sulaiman, Annabi Sulaiman ne ya kama su ya ɗaure su, Sulaiman bin Dawud. Sai ce yu shaku an takharuja, waɗannan shaiɗanu sun kusa su fito daga inda aka ɗaure su. Fataqra'u 'ala nasi qur'ana, su ringa karanta wa mutane ƙur'ani. Ɗaya daga cikin malamai ice ishara ce zuwa ga lalatattun malamai fanɗararru waɗanda za su ringa ɓatar da mutane da sunan ilimi, da sunan malamai, da sunan karantar da addini. Mutane su yadda da su amma sai su ci amanar su, su ƙi gaya musu gaskiya. Shine abin da ake nufi. Haka idan ka koma wajen Imamu Darimi, shi ma yana da asar irin wannan. Yace akhbarana Muhammad bin Yusuf an Sufyan an Laythin an Tawus an Abdullah bin Amr radiyallahu an qala yushiku an yadhhara shayatin qad awthaqaha Sulaiman. Ya kusanta wasu shaiɗanu su bayyana wanda Annabi Sulaimanu ya ɗaure su alaihi salam, yufaqihuna nasa fid dini, su dinga karantar da mutane addini. Wannan yana nuna ma ashe a ƙarshen zamani irin wannan lokacin akwai mutanen da shaiɗanu ne, amma za su sa rigar malinta suna karantar da mutane addini, suna karantar da mutane Ƙur'ani. Shine abin da muke gani a wannan zamani. Malamai na Allah sun yi ƙaranci, malamai da za su karantar da kai a bisa manhaji na magabata na karantarwa sun yi ƙaranci, sai hayaniya da fauda, sai irin waɗannan malaman da muke gani. Wannan ya je a show na wa'annan 'yan fim, wannan ya yi hoto da wannan ɗan fim, wannan ya yi bishara da wannan ɗan fim cewa ina kallon fina-finanka, ni fan ɗinka ne, wannan kaza. Shine bala'in da muke ciki. Kuma wani lokacin idan ka ga yanda suke ƙiriri cewa irinsu da masu goyon bayansu, sai su nemi su sa maka shakka ma Wai kai da ka nace ka doge sai ka bi tafarki irin na magabata, kai ne akan daidai ko kuma su? Allah muke roƙo ya kiyaye mu, kada Allah ya fitine mu, kada Allah ya fitine mu. Ana rayuwa cikin fitina da tashin hankali da firgici da zamiya. Allah muke roƙo ya tabbatar da zukatanmu. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.
To wannan kenan, dama abin da muke gudu kenan. Dama mun gaya muku za a iya samun malaman da za su fara raddi a kai, banda mutanen garin da za su fara raddi a kansa, a kan shin bai halatta ya je wannan dandalin ba, domin dandali ne da ba a tattauna abin malanta a ciki, kawai iya tsantsar duniya ake tattaunawa. Me za ku ce kuma akan haka? Ku ci gaba dai da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kar ku manta dai da ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa idan har ya kasance wannan shine karanka na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka.